Ƙarƙashin kowace aya, tunda ba na hau muke ba, da ka san wani wawa an yi maganar zikiri, an ce hu, an ce Allahu, ko sai ya ce wai ba zai yiwu a yi zikiri da Allahu ba, sai dai ka ce wai ya Allahu. Wai dole sai dai ka ce ya Allahu. Wai dole in za ka yi zikiri sai ta zama ko dai jumla fi'iliya ko ta zama jumla ismiya. Sai ka ji sakare. To a Qur'ani ko akwai dama harshen Larabci daga harafi ake farawa, sai a je kalma, ko sannan sai a je jumla, haka ne? Ba ma a Qur'ani daga harafi sai kalma sai kuma aya, ko harafi. Wani lokaci kuma aka iya samun harafi shi kanshi jumla ce, ko a ce harafi ma aya ce, ko a ce nunun, ko a ce ƙafun. Kaga harafi ne, amma kuma kalma ce, sannan kuma jumla ce. To ƙarƙashin kowane harafi, ƙarƙashin kowace kalma, sannan kuma ƙarƙashin kowace aya, ayan nan mai kalma ɗaya ko mai kalma biyu ko mai kalma uku, ko wanda take ta haɗa jumloli masu yawa, misali irin su kamar amanar rasul, ko irin su ayar bashi, ko irin su ayatul kursi, ko ayatul kursi mai mubtada guda ɗaya da khabar guda 10, ko Allahu la ilaha illahu, Allahu alhayyul qayyum, Allahu la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, Allahu lahu ma fi samawati wa ma fil ard, Allahu man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi, Allahu ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, Allahu la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, Allahu wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, Allahu la ya'uduhu hifzuhuma, Allahu huwa al-aliyyul azim.
Ƙara sirri.
Na'am, to a irin waɗannan kowace kalma, kowace sura, kowace za ka tarar akwai wannan ramzin na shugaba, ramzul habibi lil habib sallallahu alaihi wa sallama, kuma fil urfi ghairi mushkili. To a gurguje ina so da wannan abin da ɗin shine zan tsaya, ko shine mun san matsayin Abu Lahab, mun san matsayin Abu Lahab ya uwa. Abu Lahabin akwai littattafai na tarihi da yawa a kansa, ko waɗansu sai su ce ma ai ɗakin su ɗaya da Sayyidina Abdullah, amma a bisa magana ta gaskiya ne aka ce gaskiyar magana ba ɗakin su ɗaya da Sayyidina Abdullahi ba. To ba wannan tarihin nake so in bayar ba. Abin da nake so kawai in kai gare shi, yayan uwa, shine Saida Suwaiba ko Barakatul Habashiyya, Saida Baraka ta zo masa da shashsheka tana nishi, an tabat, an tabat kawai, ko kamar irin na ɗan uwan namu lokacin ana hawa saman a wannan halo halo, ta haihu, ta haihu, ko kawai ya miƙa ya aka ce wai waye ta haihu, ai bai sani ba. To ita ma haka ta zo, an jabat, an jabat man, an jabat Amina, an jabat maza. Al'amarin da ya faru ya faru. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata wani tukuici tun daga duniya. Don wannan ba tukuici sai na ba tukuicin Abu Lahab ba ne, tukuicin Allah ne gare ta. Yayan uwa, mutumin da yake cikin bauta, cikin kangin bauta, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke shi daga bautar gaba ɗaya, yanzu ya zama ɗa, aka yi mata wannan. To wannan kaɗai, ko da babu wata aya a cikin Alƙur'ani da ta ce a haɗa a yi mauludi, ko da babu wani hadisi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da ya ce a haɗa a yi mauludi, kai ko da malaman musulunci duk ba su ce a yi mauludi ba, wallahi ga mutumin da yake da hankali da tunani, wannan kissar kawai, wannan hadisar ita kadai ta isa ta zama mutum hujja kai shanin mauludi. To.
Bayan uwa, a cikin damuwa da halin da muke ciki na abin da ya faru a Tudun Mauludi, dan ɗazu Shehu Ɗahir ya ce ya canza wa garin suna, ya tashi daga Tudun Biri ya koma Tudun Mauludi.
Na gode.
Allah ya ƙara wa Shehu lafiya, ya ƙara masa nisan kwana.
Amin.
Barka sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To abin damuwar, ya ƴan uwa, yanzu an samu mutumin da yake cewa yana nuna irin shi baya tausayi, ba tausayi ta insaniya a cikin ransa, cewa ai a daina cewa waɗannan bayan Allah sun yi shahada, a daina kallon su a matsayin ma sun yi wani kyakkyawan cikawa. Wai da mutum ya mutu a wurin mauludi, a uzu billahi, ta bakinsa ya ce gara mutum ya mutu yana zina ko yana luwaɗi. A uzu billahi minash shaitanir rajim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan fa maganar ba magana ce wai wanda yake yayi ta a ɓoye aka ɗauko sauti ba. A'a, da sunan malamin ilimi ne ya zo ya zauna a social media yake karantawa a ganshi, jama'a su ji, a ƙasar nan, a nan ƙasar, a nan ƙasar kuma a gari kamar Kano. To wallahi billahi ya ƴan uwa, waɗanda duk suke ɗauka abin nan wasa ne, wallahi su shiga taitayinsu.
Kawai.
Wallahi ya ƴan uwa, kowa ya shiga taitayinsa. Babu maganar kuskure a cikin wannan al'amarin. Wallahi billahi ba kuskure ba ne. Amma da yake nan mutane ne iri-iri da muka haɗu, shi yasa ba zan ce kaza ba. Eh, ba zan faɗa ba.
Na'am.
Amma waɗanda na san ni nawa ne, ni da su, idan muka haɗu zan faɗa musu a inda wallahi sama da shekara 3 ko shekara 4 na ji daga bakin wani, na ji daga bakin wani wanda yake faɗan cewar za a iya yin wannan abu.
Subhanallah.
To wallahi za a kai lokacin da kuna ana cikin mauludin, wallahi za su riƙa zuwa suna jefa muku bama-bamai. Ilai sai ku ga wannan abin ya faru, kuma yana farin ciki yana murna. To yanzu kaga wannan ba karamar musiba ba ce. Abin da za mu faɗa a ƙarshe, waɗannan bayan Allah, Allah ya ƙara jaddada musu shahada.
Amin.
Mu a wajenmu, mu a wajenmu sun yi shahada ne. Amma da yake shi kullum abin da yake cewa shine shi ya shirya a zo a yi muƙabala da shi. To akan wannan maganar ba za mu taɓa muƙabala wai ko a ka yarda da waliyanmu ko baka yarda da su ba, ka yarda da maulidi ko baka yarda da maulidi ba. Amma akan wannan maganar cewa ka ce wai da mutum ya mutu a wurin mauludi gara ya mutu yana zina ko yana luwaɗi. To idan baka ɗaga kai ko alhamdulillah, ina faɗa wannan maganar ce tunda misali ni ma yadda ya faɗa a media, ni ma yanzu a media ne nake faɗa. To idan uwarka ta haife ka ta ci, to ka tattaro littattafan da malamanka na Sudan, su Muzammil Uqaili ko Shugairi, waɗanda suka koyar da kai, in uwarka ta haife ka da jini, to ka fito ka zo a yi muƙabala da kai akan wannan abin. A ƙarshe idan aka kai ka bango, to muna gaya maka dan Allah a zo a yi mubahala. Ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Dan Allah ka fito a zo, in ba za a yi muƙabalar ba, a zo a yi mubahala tsakanin mu da kai cewa wannan abin da waɗannan bayan Allah suka samu a Tudun Mauludi cewa shahada ce, kai kuma tun da ka ce ba shahada ba ce, tsakanin mu da kai dan Allah a zo a yi mubahala, kuma ba za ka yi muƙabalar ba. Allah ya karɓi shahadar su, Allah ya ƙara mana juriya da haƙuri na wannan rashi nasu da muka yi. Sauran bayan Allah waɗanda suke halin damuwa ko a sanadiyar ciwo, raunuka da suka ji, suke kwance a asibiti, muna fatan Allah albarkacin sirrin maulidi, albarkacin sirrin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin al-fatih khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka.
Allah ya ja kwana.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara faɗin ƙirji.
Amin.
Da asiraru da fiyudat.
Amin.
Ja shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Wannan an fara ji kenan, kafin an jima ma a ƙara jin wani rubutan.
Insha Allah mun zo zagaye na taɓa kalashi. Malamin mu na gaba.
Insha Allah muna tare da Sharif Ahmad wanda ya zo daga garin Kano.
Ahlan wa sahlan.
Mai dala'ilu.
Kafin ya hau kan mambari, kamar yadda muka faɗa ɗazu gab da zuwan shi, akwai maudu'in mu na taɓa kalashi wanda kafin ya hau mimbari sheru ahlan wa sahlan za mu faɗi maudu'in shine faɗa abu guda ɗaya wanda ya fi ɓata maka rai, ya fi taɓa maka zuciya, ya fi sa ka ƙunci da damuwa da tashin hankali da rashin natsuwa game da wanda ya taɓi janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam, har ka ji ba za ka iya haƙura ba har sai ka ɗauki fansa a kan shi, shi wannan wanda ya taɓa janibin shugaba ko ya su'ul adabi, tare da kawo hujja daga aya daga Alƙur'ani mai girma tare da hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Dama mun ce za mu
Maudu'in kamar yayi tsayi, za mu maimaita, amma mun ɗan yi flashi ne saboda malaman mu su ɗan fara abubuwa. Insha Allah shiru ahlan wasahlan idan an
Billah. Wannan wanda ya canna wannan wayan da aka mai mashin ɗin nan ne ta. Wannan mai mashin ɗin ne ta ba mu nan. Wannan da kuke barin su suna shigo mana da mashin. Shine magana kawai.
Na sa kujera a wajen wani zauna. Yanzu.